Naira 5,000 tsakanin Bahagon Alkawoje daga ɓangaren Gurmada da Dogon Sharif daga ɓangaren Kudu. Damban naira 5,000 wanda za a fafata shi yanzu haka a nan gidan damban Mamman Bashar Ɗanliti da ke Ado Bayero Sakwaya a Sabon Garin jihar Kano. Gashi nan za a taka wannan dambe.
Rafali, nawa ne damban nan? 5,000 tana hannunka. To wanda aka buge yana da kuɗi ₦2,000, wanda ya sumar shi a bashi 3,000. Kai ka yi haƙuri, ga ₦100 ka sha zuwa. A to wanda ya gana baya ba wasu kai ba ce ka kwashe ba, kamar yadda na kwashe jiya, kai ka kwashe.
Ai ni ban kwashe ba, ka yi kwashewa. Ni bi dan kwashe. Dama ai an kai taro kamin ka cimma masoyinka ai an yawa, sai kai ta taka mutane ba ka ma samun kuɗin.
Ga tambar da an taka tsakanin Gurma da Kudu, ba hagon an kawo shi. Wallahi ya ce jira hagun nan kai don kawo shi. Na rantsa da Allah in kai wasa yanzu da kwan Sharif sai ba aiki. Wallahi corona ya kisa ko? Eh, na gaina alheri. A to wancan ko ajo aka mai baya, ko wancan ko ajo aka mai baya alheri, balle ka ɗauki maganin shi baka siya ka biya ba, akwai matsala. Ta ga damban na taka, wallahi ga damban na an taka tsakanin Bahagon Ali Kawoji da gida da Sharif na Profesa Kawunci Gurmada. Wallahi tsakanin Kudu na da Allah Dogon Sharif ya sa matakan tsaro, ya tare ko ina, sai dai ba zai iya daure ba, hannun sanyewa zai yi. Na da Allah da kashi zai da kari. To ga damban nan tsakanin Bahagon Ali Kawoji, wallahi ga damban nan tsakanin Bahagon Ali Kawoji, wallahi ga damban nan shi ma ba ku yi yanzu za ku yi turmi nawa za a yi yadda yanzu a yi sarrafa da su canza mana dambe in dai damban kuɗi da su. La ilaha illallah, subhanallahi. Bahagon Ali Kawoji abin da baya so an yi mai. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi. Bahagon Ali Kawoji wallahi ba yi san kafa an mai. Inna lillahi wa inna ilaihi. Amma kai hankali ya kira wannan ya ture kisa ne. Nura ka ga ya sakwara dabban jami'a damba ne. Wallahi mutum baya zuwa jami'a bai damba ba, yangun yangun za su kama shi. Ka zai daga baka sakwara, na rantsa da Allah ka zai daga baka sakwara. Damban jami'a wallahi akwai su suna nan yanzu mutum bakwai ne akwai suka ce kowa sai na kama sakwaran nan. Mutum bakwai sai na ka ce wai guduwa zai. Na ce a shi bai kawo kansa ba zai gudu ba. Na rantsa da Allah ba zai gudu ba. Yaƙi eh wallahi guduwa zai yi. Aka ce na rantsa da Allah aka ce wai ba zai sati ba. Na ce ƙarya ne. Eh, shi ya kawo kansa wallahi ya sanar jami'a ya shigo. Ta ga dabbar ne tsakanin Babu Alkawo da Dogon Sharif. Wallahi minti uku uku so takwas yanzu za a yi, minti uku uku so takwas dan na kuɗi ne. Wallahi sai Ramadan, wallahi sai su samu mana tsara minti uku uku so takwas. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A a a a a a sharika lan ya saka tari, ya saka tari, ya saka tari, ya saka tari. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha, la ilaha illallah. Wallahi ya faɗi, wallahi ya faɗi, babu Ali Kawo shi, wallahi ya faɗi.
Yaƙi ya ɓaci, yaƙi ya ɓaci. Baka ji bai saba ba.
Wannan dambe ne za mu iya cewa na neman na uku a wannan gasa da ake fafatawa na mota wanda za a buga final yau tsakanin Ramadan da kuma Manu Shagon Garkuwan Cindo. Wannan dambe neman na uku da za a buga shi Da Bahagon Zayyanu ne. To amma Bahagon Zayyanu ya ce ba zai buga wannan damba ba a neman na uku. Gashi nan shi na ɗauko second loser, wato wanda ya zo kusa da na wato ƙarshe kenan a wannan dambe, shi na ga ɗauko Adamu Bahagon Dage. Adamu Bahagon Dage shine zai buga wannan wasa na second loser. Gashi nan maimakon a ce Bahagon Zayyanu ne buga wannan wasa, gashi nan Adamu Bahagon Dage shine zai buga da shi da Bahagon Inda.
Ɗan shekara 20, ɗan jihar Kano, ɗan ƙaramar hukumar Nasarawa, gama A daga hannun da kuke. Kabiru Musa, Shagon Inda, ɗan shekara 20, ɗan ƙaramar hukumar Nasarawa.
Wannan duka neman na uku ne kenan, kamar yadda kuke gani. Gashi nan Bahagon Inda ya ɗaga hannunsa, kamar yadda Ado Bahagon Dage shi ma ya ɗaga hannunsa ya gaida 'yan kallo. Gashi nan za su sanjan tuta, gashi nan sun yi sanjan tuta, kowa zai kai ɓangaren da wancan yake, wato ɓangaren Ado Bahagon Dage ya kai ɓangaren arewa, shi Bahagon Inda ya kai ɓangaren kudu. Gashi nan sun taka a neman na uku. Adamu Bahagon Dage, Adamu Bahagon Dage, Bahagon Inda, Adamu Bahagon Dage, Bahagon Inda, gashi nan sun taka a wannan dambe. Adamu Bahagon Dage, Bahagon Inda, gashi nan sun taka wannan dambe. Adamu Bahagon Dage, Bahagon Inda, Adamu Bahagon Dage, Bahagon Inda, gashi nan sun taka first round, wato turmi na farko. Gashi nan a neman na uku a wannan dambe. Adamu Bahagon Dage, Bahagon Inda, Adamu Bahagon Dage, Bahagon Inda, gashi nan Adamu Bahagon Dage, Bahagon Inda, wallahi gashi nan a wannan dambe. Adamu Bahagon Dage ga Adamu Bahagon Dage, Bahagon Inda, gashi nan, gashi nan Adamu Bahagon Dage, Bahagon Inda, gashi nan Adamu Bahagon Dage, Bahagon Inda, gashi nan sun taka a neman na uku a wannan dambe, damben mota. Gashi nan Adamu Bahagon Dage, gashi nan Adamu Bahagon Dage, Bahagon Inda, Adamu Bahagon Dage, gashi nan. Allah lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi Adamu Bahagon Dage ya ci ƙasa. Wallahi Bahagon Inda ya sumar da Adamu Bahagon Dage, shine ya zo na uku a wannan dambe a neman na uku. Bahagon Inda shine ya zo na uku. Wallahi Bahagon Inda ya zo na uku a wannan dambe da ake fafatawa a wannan gidan dambe na Mamman Bashar Alliti da ke Sabon Garin jihar Kano. Gashi nan Adamu Bahagon Dage ya faɗi, ya ci ƙasa, ya tuntsira. Wallahi bai samu na ɗaya ba, bai samu na biyu ba, haka na uku ma bai samu ba. Gashi nan Bahagon Inda shine ya sumar da Adamu Bahagon Dage a wannan dambe. A wallahi Bahagon Inda ya samu na uku a wannan dambe da kuke kallo. Adamu Bahagon Dage ya ci ƙasa, ya faɗi, ya tunzura. Bahagon Inda shine ya zo na uku.